Shi ne ke faruwa da mu. Daga cikin waɗanda suka saka mu cikin wannan yanayi, wanda suka zaƙe a waɗancan lokuta, yau an waye gari suna daga cikin waɗanda yau kuma aka saka su a gaba, ana so sai an ga bayansu. Daga cikin waɗanda suke ganin cewa yasa wallahi duk abin da za ka yi, ka yi shi zuciyarka ɗaya tsakaninka da Allah. Duk abin da ka yi shi zuciya ɗaya, Allah ka nufa, addini ka nufa, wallahi tallahi Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama ka ba ko da kuskure ya faru. Amma idan kai saboda son zuciya, kai saboda wata manufa, kai saboda wata buƙata, na rantse da Allah sai ka zo ka yi nadama daga ƙarshe, kuma sai bala'in abin ya zo ya shafe ka kai ma. Saboda haka duk abin da za mu, waɗannan mutanen ba su da amana. Duk wanda za ka yi hulɗa da shi a cikinsu, wallahi ka yi taka tsantsan da shi, zai iya maka rahin mutuncin da baka taɓa zato baka taɓa tsammani ba. Kuma duk wani taro da aka yi aka ce wai su ne masu ƙwato haƙƙin arewa, su ne masu ƙwato kaza, su ne masu ƙwatar talakawa, su ne masu wane ne, wallahi ka yi hankali da su. Domin mafi yawanci ɗan juma ne da ɗan jummai. Da haka in ɗan juma ya gama gaggaura ma mari, sai ya rubuka wa ɗan jummai ya ɗiɗɗima maka dundu. Ba haka ake a Najeriya ba? Ɗan juma ya gama gaggaura ma mari, sai ya miƙa wa ɗan jummai ya suburbuɗe ka da dundu. To me aka yi kenan? Muna roƙon Allah duk inda zai fitar da mu, ya fitar da mu mafita mai kyau. Allahumma adkhilna mudkhala sidiqin wa akhrijna mukhraja sidiqin waj'alna min ladunka sultanan nasira. Ya Allah, duk wata mashiga da zaka shigar da mu, ka shigar da mu ta gaskiya, ta haƙiƙa, ta dahir, ta tabbas. Haka duk wata mafita, Allah ka shigar da mu mafita ta haƙiƙa, ta dahir, ta tabbas. Allah ka sanya mana ainihin wato sultanan nasiran daga gurinka ya Allah. Saboda haka wannan yana daga ciki, an girgiza mu a ƙasar nan, ana kuma kan girgiza mu. Allah ka kawo mana wanda zai warware mu, ko daga ina yake, Allah maɗaukakin sarki ka kawo shi. Ya Allah, muna roƙar ɗauki daga gurinka. Kar ku manta lokacin Janar Muhammadu Buhari, babu yadda ba a yi ba. A lokacin kawai gani ake Buhari ne abin nan maganin Najeriya. Nan idan muka ce a yi addu'a ma a ce Allah ya zaɓar da mafi alheri, wani sai ya doka ma harara, in kai wasa ma ya ruga ma ashar, ya ce wannan magana Allah ya zaɓar da mafi alheri, ai Buhari ne alherin. Kaga ya zama Allahn kansa kenan. Daga ƙarshe me ya faru? Haka aka zo aka gama. Buhari ya kwanta a ƙasar nan, yana ya kwanta ya rasu. Sanda muka zo kan mimbarin nan da mimbarorin malamanmu, muka ja hankalin mutane saboda Allah ya isan da suka dinga yi masa da tofin alatsina da suka yi masa. Mafitar ta samu? Ba ta samu ba. Buƙatar ta biya? Ba ta biya ba. Bayan saukar Buhari, baya muka ci ko gaba muka ci? Baya muka ƙara ci. Ko shakka babu, wallahi ba a ci gaba ba a Najeriya. Kaga kenan mafitar tana hannun waye? Tana hannun Allah kawai. Ya Allah, muna roƙonka ka zaɓar mana abin da ya fi alkhairi gare mu ya Allah. Duk abin da zai zama mana alkhairi ga wannan ƙasa, Allah ka zaɓar mana. Amma al'umma tana cikin masifa da fitina, Allah ka yaye mu.